Buhari a mahita ba. Kun dai gani yau shekarar Buhari nawa? Mi canza? Abin ida dagulewa ɗaya yayi. Buhari da tsufa ne shi ke shiga gaba. Su Dino Melaye su biyo baya ne, su ne 'yan kazagisa lokacin su Dino Melaye. Su El-Rufa'in nan da yanzu kunya ta yi mai yawa ko magana ya kasa yi. El-Rufa'i kunya ta yaushe rabin ku da El-Rufa'i? Shiru, mi zai ce ma 'yan Najeriya? Ai bai kamata irin su ma na fitowa garka ba. Buhari ka shiga gaba, su El-Rufa'i, su Dino Melaye, su wane ne? Su Lai Muhammad, Lai Muhammad. Su Lai Muhammad, su John Oyegun, former APC chairman. Irin su, irin su, sai su biyo baya ne a tai a yi zanga-zanga an ƙara ma man hetur kuɗi. Jama'a, an yi ko ba a yi ba? In ƙarya nika a turke duk wanda ka kira mutane ya kira in zo mai da bidiyo ga Buhari gaba su El-Rufa'i na baya ne ana zanga-zanga game da ƙarin kuɗin man hetur. Duk wanda ya isa kira ya kiran. Ni sun nika ya kira masu kira ya kira mutane a kire Bello Yabo, Bello Yabo na ka magana a kira shi. In zo da bidiyo ba audio, bidiyo ga Buhari gaba, su Lai Muhammad na baya nai, da John Oyegun, da El-Rufa'i, da Dino Melaye, da masu kama da su. Suna zanga-zanga an ƙara mai hetur kuɗi. An ka ce ya yi wata magana ya ce ai an ka sai dan maɗan Najeriya man fetur naira 40 an ci amana tai ko? An ci amana tai. Ya ya kamata a sai suwa? 145 ya kamata. Shi abba a ci amana tai ba. Ma ya an sai dan mai man. Ga hakikani abin da yake nufi kenan. 165, eh. In an ka sai dan maɗan Najeriya litan man fetur naira 40 an ci amanarsa. Ya ya kamata yadda ba a ci amanarsa ba? A sai dan mai ita 165, shi an yi mai adalci. Masu ƙaramar ƙwaƙwalwa irin su Bello Yabo da ba su tunani sai muka kasa gane Hausa. Muka kasa gane yaren sai mun ka ce sai shi, sai shi, sai shi, sai shi, ba mu ce sai Allah ba, mun ka ce sai shi. To gashi nan. Yau nawa lita fetur take? 165. To. Akwai wani lokaci da an ka taɓa mai interview, amma shi an daɗe. Ko wace ce bi sunan matan nan da ta yi zama BBC? Jamila Tangaza, ina tsammanin Jamila Tangaza ce. Ina tsammani. Ta yi mai interview sai ya ɗauko kuɗi, ko naira 100 ne ko naira nawa, ya ko naira 50 sannan ma, sannan naira 50 don babu naira 100. Ya ba ta, ya ce abin da yake so ta je ta sayo mai burodi ɗaya Husan Diyo da gwangwanin madara Peak Milk guda, sannan da kwalin suga. Ta ce, ranka ya naira 50 ne fa. Ya ce, to ai lokacin da ina shugaban ƙasa, waɗannan za ki sai su da su ki dawo da canji. To ina yi muku alƙawarin ko gobe na koma sai an sau waɗannan kayayyaki da naira 50 a kawo canji. Yau nawa burodi yake? 180. Madalla, kaga in an ka ba naira 50 a kawo canji. 180. Nawa gwangwanin madara yake, Peak Milk? 200. Eh? 250 ga 180 nawa kenan? 200, 200 da, eh? Nawa? 430 ko? To sai kwalin suga mai iyali nawa take ita ko? Kun bar sayanta don haka ba ku san kuɗinta ba, don suga ta gagare ku sha. Eh? 400 kwalin suga. To ɗari nawa kenan? Ɗari, kaga 800 kenan da 30. 830. Ya ce da naira 50 za a sai su a kawo canji. To sun koma 830. Don haka gaba an ka ci ko baya? Sha. To Allah ya shirya da mu. To yanzu ina mafita? Mu koma ma Allah. Mu koma ma Allah. Yanzu ba mu da wata majingina, ba mu da wata mazauɗa sai ga Allah. Allah nan da mun kai fakin gefe mun ka ce sai wane, to Allah mun tuba, ba sai shi ba, Allah sai kai. Allah, wannan katobara da mun kai, Allah mun yadda mun yi laifi. Allah kakka kama mu da wannan laifin.
Ka yafe mana wannan laifi, Allah, sai kai. Mun san ba mai iya gyara al'umman nan sai kai. Allah, ka ba mu iko mu tuba, kuma in mun tuba, Allah ka karɓi tuban mu. Amma muna roƙonka Allah, ba mu yanke ƙauna ba, mu masu laifi ne, bayinka muke masu laifi, mun yadda da laifin mu Allah, mun yadda, mun yi accepting, we are guilty. Mu masu laifi ne Allah, don rahamarka, amma kai kuma mai rahama kake. Me amfanin rahama? Domin a taimaka ma masu laifi. Allah, muna tawassuli da rahaman nan taka, Allah ka tausaya muna, Allah ka jaye muna waɗannan musibbin da muke ciki. Ya Allah, ga Najeriya ta fi ƙarfin Buhari, ta fi ƙarfin Osinbajo, ta fi ƙarfin duk wani gwamna, ta fi ƙarfin duk wani basarake, mallamma addini da manyansu da ƙananansu da mu almajirai duk ta fi ƙarfin mu. Amma kai muna da yaƙinin ba ta fi ƙarfin ka ba. Allah, don rahamarka ka gyara mana Najeriya nan. Allah, ka gyara mana Najeriya nan. Allah, dubara ta kubce ma kowa, duk wani wanda an riƙe da mulki da shi da Bello Yabo duk ɗaya suke, komi bai iya yi. Bai da wani mai mulki da mata ta daraja su guda yau Najeriya, ba su iya komi Allah. Mun gani komi ba su iya yi, amma kai kana iya yi. Allah, don rahamarka ka gyara mana Najeriya nan. Allah, ka tausaya mana ka gyara mana Najeriya nan. Allah, ka ga tausan mu ka jaye mana waɗannan bala'o'i da muke ciki. Duk wani mai ƙarya yau an kai ƙarshen ƙarya ta yi. Duk ƙaryar APC za mu yi buga, ina chairman na propaganda, Lai Muhammad. An kai ƙarshe, mi zai cewa yanzu? Duk wani mai bakin surutu yanzu ya yi shiru. Su Bello Yabo ɗaya ba yi da silencing ba. Mu ɗaya mun ka rage cikin masu surutu wancan lokaci. Kamar duk wani da ka san yana surutu yau ya shige duhu, kunya ta yi mai yawa. Mu kuma Allah ya sani mu kyakkyawan zato mun ka yi ma mutanen nan, ashe zaɓen tumun dare ne. Ashe da muke zaton su ba haka suke ba. To shikenan, yanzu mun dawo ma Allah. Allah, mun dawo, mun gano ba mai iya gyaran Najeriya sai kai. Allah, ka gyara mana Najeriya ga. Gashi nan yau saboda ɓacewar basira, wai an rufe cin kasuwa, an rufe sai da man hetur. Duk wacce wannan shi ka kawo matsala. Yanzu duk sojojin da a tarayyar Najeriya, mutane nawa an san inda suke? Ko ba a sani ba? An san inda suke fa, wuri guda an san inda suke fa. A ɗebi sojoji, ga makamai nan, an ce Najeriya ta so makamai kowane iri tana da. A tai a tunkari waɗannan sojoji ba su ya ɗebi irin mu. In abu ya ɓaci jama'a, ai kowa soja ne. Ba gyara za a yi ba? Don haka a ba mu bindigogi mu shiga daji, ni zan shiga gaba. Amma hana cin kasuwa wani sabon bala'i ne kun ka taddan muna. Yanzu an ce min gawayi ya ƙare, gawayi muke amfani da shi. Na kewaya duk unguwan nan babu inda gawayi yake. Jama'a, an samu cikin matsala, gani da ɗiya 'yan ƙanana, ɗa 16, an ce babu abin dahuwa abinci. Don haka matsalar ta yi mana sauƙi ko an ƙara muna? An ƙara muna matsala. Ba matsalar gawayi ba ce. Ba matsalar su masu sayen itace suna kai musu ƙwaya. An san inda suke, ga maciji mai annabi ya shayi. In an yi destabilizing ɗinsu, wani na koma taya kai musu ƙwaya. To ga su can an sa dokar jiya da mareci irin yanzu ga an ka tare hanya nan tsakanin Sokoto da Gusau, an ka kwashi mutane, an ka bar motoci nan buɗe da gambuna, an ka shiga daji da su. To me amfanin dokar da kun ka sa can? Don haka gwamnati, in dai don Allah kuka lalura ku taho ku yi, in ko ba don Allah kuka yi ba, don Allah ku jaye ku ba mutane wuri. Wagga tambaɗa ta yi yawa. Ko mata a shugabanni, ko mace mai tsohon ciki a shugabanni, wagga iyakar tambaɗa da za ta yi kenan. Abinda ana yi yanzu. A taho a ɗebi lokacin da an ka fara yaƙin basasa, ba haka an kai ta kama irin mu, irin mu, ana ba su bindigogi ana taya da su ba, da ta ɓaci. To ko yanzu da ta ɓaci, 'yan sojoji da 'yan sanda, jami'an tsaro sun yi kaɗan, ga mu babu aikin komi. Iri na, iri na mai iya shiga daji wanda kuma bai aikin komi, kuma shirye nake in tai, guda nawa akwai Najeriya? A ɗebo mu a haɗa mu da sojojin nan mu tafi. Amma bai yiwuwa a ce wasu 'yan tsirarrun mutane sun yi kamfin cikin daji wai sun gagari duk gwamnatin Najeriya. Ba gaskiya ba ne, wannan abin kunya ya yi muku yawa. Wannan abin kunya ya yi muku yawa shugabanni, illa ƙarya kawai da cin amana. 'Yan kuɗi sun ku kwashe abin ku je kun sai makamai. To ina makaman da kuka ce kun sayi? An ce an rufe cin kasuwa. Me ya haɗa cin kasuwa da bandits?
Wai kan a sayi bisashe, wacce ma ka saye su kai, wacce ma kasuwa suka zuwa sayi bisashe? Zuwa suka yi su kwasa su da ƙarfi su tahi. Wai ga ma kasuwa suka zuwa su sayi? Kun ƙara jefa mu cikin bala'i kawai. To ga yanayin yanzu ba mu da gawayin dafa abinci. Bari in ɗauki ɗana in kai gidan gwamna. Ɗiya na duka in kai su gidan gwamna can, tun da can akwai gawai, tun da akwai gawai na dafa abinci. An ce ka a so itace, ka a yi gawai. To da me za mu dafa abinci? Matanmu ƙauyawa na, ba su iya aiki da gas. In mun ka so gobara za a yi, ba su iya aiki da, ƙauyawa ne. Itace sun ka saba amfani da su, itace, a ƙone itace da gawai. Yanzu an ci gaba an samu gawai, mu itace mun ka saba ƙuna. To an ce ka a koma zuwa ɗauko itace, to ko haɗa mana da mi za mu dafa abinci? In za a yin doka, a tsaya a yi doka mai amfanin jama'a, ba wadda za ta ƙara sa mutane cikin bala'i ba. To in an hana sai da bisashe cikin kasuwa, in an hana 'yan masu ɗaukar itace su kai musu, an hana musu shigowa cikin gari. Ba hana, kamata ya a zo a tarwatsa su. In su in mu, in su kashe mu za su yi, su kashe mu gaba ɗaya zo su ɗauki Najeriya. In kuma mu za mu kai mu kashe su mu zauna lafiya. In fitina ta tashi ya halatta a yi sacrificing ɗin 1 over 3 don 2 over 3 su zauna lafiya. Don haka mi muka jira? Iri yanzu iri na ko an kashe ni miya illa, a samu iri na da sun ka tashi da aiki, mun yi ritaya mun gama da duniya, a samu gaba mana. Mu za a kashewa, matasa irin ku ku zauna lafiya. Bai yi wa gashe gantaka ba a kashe yaro a kashe tsoho. To Allah ya shirya da mu. To mu je ga karatu, mu je ga karatu. Ba na ce ka a sa doka ba, shi dole a sa doka, kuma duk abin da aka gani maslaha, amma in za a sa doka a sa wadda za ta yi amfani. Wannan amfani komi ba ta yi, illa ƙara jefa mutane cikin bala'i. Tun da yau duk shiyar ga na rawaye ta babu gawai. Sai da na buga mota ta ni ta har cikin gari. Gawai da muka sayan buhu dubu da ɗari nawa yake? Da 200, 3,000 ni so buhun gawai ɗazu. Kuma yau kenan, kafin gobe ya ƙara. Kafin sati guda baka sai aka inda kila ya kai 5,000. In itace ɗauri ɗauri haka, 'yan itace selaluwa da kan gane ne hakan ga 'yan yanga. Da aka sai su a kulli naira 50 50, an ka ci 80 80, ni ce 50 50 suke, an ka ci 80 80 mallan, yanzu an ba shiga ɗaukowa. Ni ce kaga abin da sun ka jawo mana. In kana sai ka sayan, baka sai ka wucewarka. To ina wucewa? Don haka bai yi ma'ana ba a ce mutanen nan sun gagari duk mutanen Najeriya, tsakani da Allah bai yi ma'ana ba. Bai yi ma'ana ba. In sojoji sun yi mau kaɗan, to akwai sojojin gida. Mu abin da ɗaya muka so a ba mu bindigogi. A haɗa mu da sojoji masu training, mu ba mu da training ko? Amma ai dole ce uwan naƙi. A haɗa mu kuma a sa mu gaba, in za a kashewa a fara kashe irin mu. Shikenan ƙasa sai ta zauna lafiya. To Allah ya shiryar da mu. Amma wagga shedana ta yi yawa mallan. Yanzu ka diba mutanen Katsina. In 'yan banda sun ka burmuke su, sai dai su kirawo sojojin Nijar. Su za su kawo musu ɗauki. Sojojin Najeriya suna can suna shan shayi. Sun yi ɗirim ɗirim. Eh? To Allah ya shiryar da mu. To mu je ga karatu. Don haka ku bar ganin ba laifin Allah ba ne jama'a, laihin mu ne. Ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Haka Allah ya ce. Duk abin da ya same ku na kowace irin musiba, to ya same ku ne sababi abin da hannuwanku na aikata. Gwamnati yanzu da ta ce a bar sai da a bar zuwa ɗaukar itace, a bar cin kasuwa, ta tashi tsaye ta yi faɗa da 'yan liwaɗi. Liwaɗin nan yana cikin abin da ke kawo bala'i ga ƙasa. Duk wanda muka koma kama ya yi luɗu, kashe shi za mu yi. Eh? A bar liwaɗi, a bar zinace-zinace, a bar shan giya. Shikenan, a samu manyan laifuffuka, gwamnati ta tashi tsaye. A sa 'yan Hisba, yanzu gashi nan wata nawa yanzu da soke Hisba, ko Hisba babu Sokoto. Su wa ke kula da masu ɓarna? 'Yan Hisba. To saboda son aka yi ɓarnar ta yaɗu, an kashe Hisba kuma ba a koma yin wata ba. An kashe mana rahewa ɗaga, ba a koma mana ta waje, ba a gina mana ta waje ba. Wata nawa? Mu an kasa kwamitin gyaran Hisba, mu Bello Yabo yana ciki. Yana cikin ɓacin da annan 'yan APC na ya mini.
In kuna kallon Facebook suna nan lokaci lokaci, Bello Yabo ya yi kaza, ai an sa shi kwamiti kaza. Ni ce eh, an sa ni. To mu mun kai kwamitin gyaran Hisba, yau wata nawa da mun kai submitting report. An haka yi doka, an haka yi House of Assembly, House of Assembly sun kare, har shi babba da jaka ya sa hannu. To me rage? Amma shu kake ji. Hisban nan tana taimakawa ko ba taimakawa? Suna taimakawa ga rage laifuffuka. Wanda yake laifuffukan nan su ummul haba'isun duk halin da muke ciki. To da zarar an kai shekaran jiya wani bawan Allah ya bugo mini waya daga cikin jihar Kwara, wani gari cikin jihar Kwara. Ya ce, gafarta mallam, wani abin ban mamaki ya same mu nan jihar Kwara. Ya faɗi sunan garin, ban so in faɗi sunan garin don ka abin ya zama musu wani abu. Ni ce to eh? Eh. Sai ya ce wani abu ya faru gafarta malam, mun yi kwanaki ba mu da ruwan sama. Yau da safe sai muka kama ɗan lewaɗi. Da aka kama ɗan lewaɗi malam, ana cikin bugu ne sai ga ruwan sama. Ni ce maganar manzon Allah ce ta tabbata. Ai akwai hadisi, kuma in ce hadisai kuma tabbatattu daga annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haddun wahidun uqima fil ardi khairul li ahli al ardi min an yumtaru 40 sabahan. Haddi guda na Allah an ka tsayar cikin ƙasa ya fi alkhairi ga mutanen ƙasar nan daga a yi musu ruwan saman kwana 40. Don ko dai ba a kashe, me haddin ɗan lewaɗi? A kashe. To ko dai ba a kashe shi ba dai a ka a bashi haka na a tiƙa mai mugun kashi. In an samu sa'a ma a sa reza a yanke zakarin. A yanke zakarin, ai har kuɗi nasa duk wanda ya yanke zakari ya kawo min in biya. Ko ba sa kuɗi ba tun shekarun baya. Nace don haka Allah ke yi muku ishara inda duk kun hakama ku bashi mugun kashi sai a yi ta muku ruwan sama. To Allah ya shiryar da mu. Amma ƴan lewaɗi sun cika ƙasa jama'a, idan za a gana alheri? Mazinata sun cika ƙasa, mashaya giya sun cika ƙasa, ɓarayi sun cika ƙasa. Da Allah ya gafarta ma Gambo. Ya ce miliyan 1 da miliyan 10 da miliyan, ya ce ɓarawo mai reza bai iya yin wannan sata, sai ɓarawon mi? Sai ɓarawon biro. Ƙas, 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 ƙas ya kashe su. To su waɗancan don an ran musu. A taho a yi rantsuwa su waɗannan da annan suna gurnani an hana su rance da Allah ba su sata. Su rance ba su sata. To kai ka saci biliyoyi, shi ya saci gargin shanu, da kai da shi wa babban ɓarawo? Ha! Don haka tuba ka ce Allah da yau dukiyar al'umma ban koma taɓa ko biyat. Amanar da an ka bani zan tsare, zan yi musu aiki da ka gani mai satar gargin shanu ina koma taɓa nagin wani. Amma manyan ɓarayi sun yi mika hana ƙanana su yi. To Allah ya shiryar da mu. Amma ba na ce wani ɓarawo ba ne ba. Kan ku ce Bello Yabo ya ce wani ɓarawo ne. Iyaka magana ce an kai wanda duk jiwa ce cikin kasuwa, wanda duk ya tara da shi ake. Mu koma ga karatu, mu ce ga karatu mu, ina mun ka tsaya? Eh? Nice muku hadisin ɗan Umar na farko hadisi ne da'ifi ko? Saboda akwai mutane uku majhulai guda biyu da da'ifi guda. To sai riwaya ta biyu, ya ce zada fi riwayatin lahu, shi Imamu Dabarani da ya rawaito hadisin na ɗan Umar, ya ƙara ga riwayarsa an Ayyub ibn Utuba, da ya karɓo daga Ayyuba ɗan Utuba, an Ata'in, shi ko Ayyuba ɗan Utuba ya karɓo daga Ata'u, anhu, shi ko Ata'u shi ya karɓo daga ɗan Umar, duk dai hadisin ɗan Umar, bi nahwi ya zo da kwatancin sa. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce, kaifa nahliku ba'da hadha ya Rasulallah? To bayan wannan garaɓasar da ka ba mu cewa duk wanda ya ce subhanallahi wa bihamdihi za a rubuta mai lada 124,000. Sannan wanda ya ce la ilaha illallah yana da wani irin alkawari mai girma wurin Allah ranar kiyama. To bayan wannan yaya za mu halaka ya manzon Allah? Ƙala, sai annabi ya ce, inna rajula, lalle mutum layati yawmal qiyamati, lalle zai zo ranar kiyama bil amali, da aiki na alkhairi. Law wudi'a ala jabalin, da za a aza aikin nan akan dutse, la athqalahu, lalle lada aikin nan na alkhairi da ya zo da shi za ta nauyayi dutsen. Kenan zai zo da ayyukan alkhairi masu yawa. Fataqumun ni'ima, sai ni'imar da Allah ya yi mai, to shi ya jawo maganganun aiko ni saki layi. Shi ya jawo wannan sakin layin da an kai. To sai ni'imar da Allah ya yi mai ta tsaye, ashe duniya, shi wannan da ya zo da ayyukan alkhairi, ashe duniya ya ji daɗi.
Allah ya gafarta ma Ƙalarawi. Yace 'yan an zo zamanin Abacha ne. Ka san Abacha an yi irin dagwai da baya irin wannan ko na yanzu. Sai Abacha ya ce 'yan an zo lahira za a tara 'yan Najeriya, a ce 'yan Najeriya koma gehe guda, sai mu koma. Eh? Ƙalarawi wani ce? A'a, Ƙalarawi. Ni ce zamanin Abacha yayi wannan maganar. Zamanin mulkin Abacha. An yi dagwai da baya irin wannan da muke ciki yanzu. Sai ya ce lahira 'yan an zo sai a kire ɗan Najeriya a ce zamanin mulki wa ka mutu, a ce zamanin Gowon, ya ce a tai a mai hisabi ya ji daɗi. Kaifa? Ce zamanin Obasanjo yana soja, a ce a yi mai hisabi ya ji daɗi. Kaifa? Zamanin mulkin Shehu, a kun ji daɗi ku tahi. Kaifa? Zamanin Buhari, ce to. Kaifa? Zamanin Babangida. Daɗa har a kawo ga Abacha. Yan kaifa yaushe ka mutu, ce zamanin Abacha, a wanga a kai shi aljanna ya wahala tun duniya. To kaga wannan fata ta Ƙalarawi, in Allah ya amsa mana ita mu mun huta. Duk wanda ya mutu zamanin mulkin Buhari wanga to shi direct at zai. In dai wahala ke sa mutum ya samu aljanna bi gairi hisabin. Allah ya shiryar da mu. To, fataqumun ni'ima, sai ni'imar da Allah ya yi mai duniya sai ta tashi, min ni'amillahi, da cikin ni'imomin Allah, ashe duniya ya ji daɗi. Fatakadu, ni'imar nan sai ta yi kusa, an tastanfida zalika kullahu, ta tafiyar da wannan aikin alkhairi duka ne. Me wannan hadisin ke nunawa? Ashe ya nuna ni'imomin duniya suna tafiyar da ayyukan alkhairi. Nakasa ne ga ayyukan alkhairi gobe kiyama. Illa an yatadawala Allah, sai dai in Allah ya yi baiwa bi rahmatihi, da rahamarsa. Illa an yatadawala, ai illa an yatafaddala, shine yatadawala. Sai fa in Allah ya yi baiwa da rahamarsa. Amma in ba haka ba, to duk ayyukan alkhairin da ka sani, ni'imomin da an kai ma duniya suna canye su. To mun huta. Mu yanzu ba mu cikin ni'ima, don haka ayyukan muna nan intact. Kaci duk wanda ya rayu cin garin kwaki. Ɗan Najeriya bai san cin garin kwaki sai zamanin Buhari. Wancan mulki na soja, sannan an ka fara cin garin kwaki. Ni wallahi da wayona na sani magidanci wallahi bai isa ya sayo garin kwaki ya taso gida da shi ba, sai dai ɓoye. Ba ka yadda a gane ka da garin kwaki haka kawo gida. Yau a garin kwaki ya zama, ya ma gagari mutane yau. Nawa tiyar garin kwaki take? Ɗari nawa? Allah ka raba mu da sayan garin kwaki naira 800. Kaga ta fi shinkafar Dangote, kwanon shinkafar Dangote zamanin Jonathan. Zamanin Jonathan na shinkafar Dangote take? 500. 400. To yau ga garin kwakin ga da kowa ka roƙon Allah ya raba shi da ci 800. Eh? Da 130, kuma sannan ba a so. Yanzu ko zuwa haka ma ba ko same shi ba an sai. To Allah ka raba mu da cin garin kwaki. To kun ji wannan, sai dai wannan hadisin yana da illa, bai tabbata ba. Ga wani can da ya ishara ya ce wa fi riwayatin, zada fi riwayatin lahu an Ayyub ibn Utuba, to shine illar hadisin. Ayyuba dan Utuba da'ifi ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka mun gode ma Allah wannan hadisi bai tabbata ba. Hadisin da ke cewa ni'imomin duniya suna cin ayyukan alkhairi gobe kiyama, kun ji shi bai tabbata ba ko? Mu gode ma Allah, mun gode ma Allah, Allah ya sa da iri ne da iri ne duka su tabbata. Don gwargwado Allah ya yi mana ni'ima ai.